Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Kasara.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ta ne mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni hannu.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Cewa ka gani ka ce kana so na a 300 level student, ka kalle ni daga sama har ƙasa, sannan wannan ma ai cin mutunci ne, kamar ka ce kana so na dube ka fa dube ni fa.
Ni tun daga can nake jin hayaniya, na zo in sai kankana. Na ji ana magana 300 level waye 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 kaza kaza, me ya faru?
Wallahi wannan baiwar Allah da ke ganin ta kullum tana zuwa tana wucewa ta nan gurin. Wani ɗarshin so ne na ta ɗarsu a zuciya wani mai nare nare. Yau dai Allah ya bani sa'a na same ta. Na gaya mata ina son ta, wai shine na zama abin aibatawa da zaki. To fa ba miki ba fa.
Gaskiya bai dace ba. Ai idan mutum ya ce yana son ki, bai kamata ki yi masa faɗa ba. Kuma wannan sana'ar da kika gani kike zancen digiri ko masters ko wani abu, nawa ne suka gama digirin ga su nan ba su samu aiki ba. Ba masu da jarin kamar nashi. Ai ni a ganina ba haka ya kamata ku yi ba. Ni yanzu ina sauri zan je Balansi. Da a ce akwai yaro kuke ga yaron kama a nan. To da kun bi ni can da akwai labarin da zan ba ku. Wallahi ba za ta ƙara wulaƙanta mutum ba kowaye, kowane irin wani sana'a yake yi.
Ba matsala Hajiya.
Zan ba ku tarihin.
Ba matsala. Bala, dan tsaya da Allah za mu je nan za mu dawo.
Za mu yi
Yaya! Yaya! Kina ji na? Kin ga gida iya gida. To ki kwantar da hankali ki nutsu, ba ki da matsalar komai. Sannan kuma tun daga kan ₦1 zuwa ₦1,000,000 na tsaya miki. Kuma mota kowace iri kike so a cikin garin nan zaki hauta.
Da gaske?
Dan bidin ne. Kuma kar ki ji kunya wai cewa za ki ji kunya ta kina da buƙatar abu a waje na, a'a. Ce ki gani ko ina AC. Ban ɗaki AC, kitchen AC, nan ma abin da yasa ban sa AC ba saboda me a kasu bishanin sarki. Mu je. Kar ki bani matsala. Ni ma ba zan baki matsala. Kin ji?
Insha Allah.
Kin ji me na gaya miki?
Ba wani matsala insha Allah.
Kina ganin ba komai.
Ba komai.
Hmm?
Naji na ji.
Yes, sir.
Mai gida.
Bai dawo kenan ba?
To ga kuma shaida? Ga kwaɗo a ɗaki?
Amma ya wanda yake zuwa muke ganin ma kamar yanzu a wannan darajar za a ce bai dawo ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, addu'a Allah wani ka lafiya saboda zato kowanne zato ne kai na alheri, Allah ya sa lafiya kalau, wani uzuri ne na alheri sai da shi, amma yanzu ai
Kuma yaron nan baya kaiwa dare irin haka.
ai ana ina to ina yake zuwa in ba karatu ke ɗakin ba.
Allah Ubangiji ya sa duk inda yake a cikin nagari yake.
To amin ya Allah.
Amma tsaya in kira wayar sa in ji.
Jiya ta canza layi.
Ya canza layi kuma.
Ya sa ya sa MTN. Ji kuma ji sa.
Ba wancan layin kuma da na sani ba ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To ba ku kwata da hankali.
Allah sa duk inda yake abun na gari yake.
Kwata da hankali. Insha Allah. Je.
To yanzu mu rufe gidan ko a bar shi a buɗe?
Ha ya za mu yi ya za mu yi.
To riko gidan. In ya so in ya Allah da shi sai i buga kai. Ni ka wannan zamani yana bani tsoro. Yaro gashi shi ba ruwansa ya je ya fice ta wannan lokaci, anya anya lafiya ɗan nan.
A ai nace da ke dai lafiyar kawai. Allah ya sa lafiya. Ai tunda mutum da baya zuwa baya kai ƙarfe 8 bai zo gida ba.
Shi ne.
A ce yanzu zai zama wajen sha. A Allah kiyaye.
Allah ci shi mu alkhairi, Allah ci shi mu alkhairi.
Amin.
Inna lillahi wa inna To shi ke nan mai gida.
Idan mun shafa idan ya sami addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Ubangiji Allah ka sa na fita a sa'a. Allah sa ina fita in taho da ɗan nan. Allah ka taimake mu don girman Allah, ga mu ga Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam mai gida. Ka dawo? An dace an same shi?
Wallahi ba amu ba labari har yanzu, babu inda ban je ba, ina dai kamata in je na leka, ba amu ba labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan yaro Allah ka bayyana mana shi.
Amin mai gida.
Allah dan tsarkin mulkin ga Allah, Allah dan kudura da da Allah, Allah dan tsarkaka zaɓaɓɓu kyawawa ɓoyayyu daga cikin sunayenka, Allah dan alfarma alqur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da salatin annabinka.
Amin.
Allah ka bayyana mana wannan yaro.
Amin.
Allah ka bayyana shi.
Amin.
Na ji duk inda ya kamata in je na je.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Mu dai fatan mu wannan yaro Allah sa ya shiga hannu na gari.
Amin. Ya Ubangiji, Allah na roƙe ka don girman ka Allah, Allah ka bayyana wannan yaro.
Amin.
Allah ka fishe mu kunyar zumunci.
Amin.
Allah ka sa yana hannun mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah.
Allah, Allah ka taimake mu. Allah ka bayyana ɗan nan.
Amin ya Allah.
Yaro gashi ɗan amana, gashi maraya ba uwa ba uba.
To.
Allah ka duba mana wannan abu. Allah ka sa yana hannun mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin ya sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Amin.
Allah ka dubi idonmu.
Amin amin.
Allah ka fishe mu kunyar zumunci. An ba mu amana yaron nan.
Amin ya
Allah ka duba mana wannan amana da zumunci, yaron nan ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya dawo da shi. To yanzu a can aka ce maka shi an samu gawarsa. A mace an samu shi kenan, haka ya kwanta kowa da ma na can ne. To amma a wannan baina bainan ba san yaya yake ba.
Haka ne.
Shi da abin ya dama.
A rayuwa ko kaza ka ce ta bata, wallahi sai hankalinka ya tashi, balle dan mutum.
Ya za a yi.
Yanzu ko yana raye ko an yanka shi ko an kashe ko yana cin abinci ko yana raye, Allah kaɗai ya sani.
To Allah ya da mu alkhairi.
Je ki gani.
Zan fita in je in duba in gani ko za a dace.
Ba laifi, ba laifi.
Allah na roƙe ka, Allah ka fitar mu, Allah ka fitar mu amana nan da ka danka mana a hannunmu.
Ba ku sai kin dawo.
Amin malam. Malam kana kuka ne ma kuka zan yi.
Ba ku hawa.
Yaro gashi maraya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na dawo malam. Sai na dawo.
Dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar mu zauna zaman banza. Ni dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar mu zauna zaman banza. To bismillah Allahu mai girma, nai roƙo ga Allah kaman baiwa. Yawaita salatin sayyadi mai baiwa, annabi ɗan Amina gatan kowa. Ni dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar mu zauna zaman banza. Rayuwa ta yi canji abokina, ba ka da jifa babu mai kallon ka.
Buy two, buy two and get one free. Buy two and get one free.
Da kai magana a ce kan shi nan wawa, ba sisi a ƙugunsa sai yawa.
Eh, na Nura M Inuwa ne ko na Umar M Sharif ko na Hamisu Breaker? Na Sadi Sidi Sharifai kake so?
Da kai magana a ce gan shi nan wawa, cikin gayu ka koma faɗan kallo, da sun sai ɗan abinsu sai dai kallo, ka hau kunci a ranka ga ɓololo, ga buri a ran mai zaman banza, da mota ta wuce ya hau ƙololo. Ni dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar mu zauna zaman banza. Ni dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar mu zauna zaman banza. Wannan zamanin yau abokina, girman kai babu shi yau abokina. Koyi sana'a ka basar abokina, tika ba ta san mai zaman banza. Ba sisi a ƙugunsa sai ƙarya, da ‘yan mata yi sai ya ɗauko wanka, ya fasar kankwana yana kallon ka, labarin garinku na bakinsa. Zamani ya yi canji abokina, koyi sana'a ka zauna abokina. Ni dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar mu zauna zaman banza. Zamani ya yi canji abokina, koyi sana'a ka basar abokina. Ka sai da fura ka basar abokina, yanka rake ka zauna abokina, mai shayi kar ka daina abokina, ka hau babur a taɓa abokina, ka hau mota ka basar abokina, sana'ar an koyo abokina. Da ka iya aiki babu mai ƙwace ma, basira ta ka babu mai ƙwace ma. Wannan zamanin yau abokina, gwamnati ba ta ɗaukar nauyin kowa.